Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba. Kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga, ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida yayi wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali?
Umma, ina wuni?
Lafiya dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goben Allah ya za a ɗaura auren nan.
Malam, ka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ki haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kai ki sake ki ce za ki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai amma banda magana yaya na. Kai ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan. Tun da zaman gidan kike so, ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta bace, sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ƴaƴanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama, ko awara ko ki yi dan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi, sakarai sha sha sha.
Daddy, Wai yaushe Umma za ta dawo?
Ku yi haƙuri kun ji. Za ta dawo.
Dadi, yaushe za ka kai mu makaranta?
Zan kai kun ji. Ku fita waje ku je ku yi wasa kun ji? Ina zuwa.
Ya kamata ka riƙa gaya wa'annan yaran gaskiya.
Gaskiya kamar ya? Me ke nufi da haka?
Saboda su saba da haka. Kana cewa mahaifiyarsu za ta dawo, kuma ɗalin ba dawowa za ta yi ba.
Kin ga Lima, yara ba kin san sai da lallashi ko?
To amma dai na faɗa maka gwara ka gaya musu gaskiya.
Nasir, me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu fa.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani Momi aure na ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan irin yaro ne eh? Ya an dage da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wani irin rayuwa ce wannan?
Momi, na rasa ya zan yi. Zai ya ja min ya sake ni.
Ba zai sani ba, ba zai sani ba. Kwantar da hankalinki. Yi haƙuri, ki shiru. Shiga ɗaki, ga ni nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Za a san. Je ki, ina.
Wanki dai wani yana kiran ki.
Wai guna ya zo?
Wallahi.
Ka gan shi da mota?
Kai, ina wani tsohon mashin ne da shi, wai ya ga zan shigo in yi alula. Wai da Allah kira mun Mubina, na ce to wurin kira mun.
Kuma ya zo guna da babur? To, ni Mubina. Allah kuma haka kai da ni? Ya Allah na tuba, Allah na tuba, ka gafarta mu. Allah ka yafe mu.
Lima, ina so mu magana da ke. Lima, Lima, ba ki ji ne? Magana nake so mu yi da ke.
Haba, ai yanzu ba lokacin magana ba ne. Kamata ya kaje kai bacci.
Kin gane, yanzu nake so mu magana. Lima, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki, amma matsala ta ɗaya da ke, ba kya girmama bukatu na, me yasa?
Kamar yaya?
Ba haka ba ne.